Yawwa, to insha Allahu. Aha, so wannan kun ga OTC market ce, kamar dai yadda muka saba duk sati ranar Juma'a da ranar Lahadi mukan hau live. Yau sakamakon wasu matsaloli ba mu samu mun yi karatu da yamma ba. Eh, yau ba mu samu mun karatu da yamma ba, shine ce mu haɗu a live. So na ga dai dama na san yawanci dai duk ɗalibanmu ne suke hawa live ɗin. Wani zubin dai akwai wanda ba ɗalibai ba, so amma dai ba matsala insha Allahu. So ko kai ɗalibi ne ko ba ɗalibi ba ne, dama wannan live da muke muna yi ne don kowa da kowa ya ƙaru, kuma sannan ya fahimci menene price action. Saboda price action strategy ne wanda mu muke amfani da shi a wannan makaranta tamu. Muke amfani da shi muna yin trading. So insha Allahu, kamar dai yadda muka saba kullum idan mun hau kan live, muna ƙoƙari mu rinƙi extracting best opportunities wanda ya kamata idan mutum ya zo ya trading. Wanda mutum ya kamata in ya zo ya trading. Waɗanne irin opportunities ne? Waɗanda muna tattauna a class, muna ƙarin bayani, kuma muna ɗan zazzaƙulo su a hankali a hankali. Saboda me? Saboda ɗalibai ko kuma duk wani price action trader idan ya zo yin trading ya samu ya trading ɗinsa cikin sauƙi, sannan kuma ya samu opportunity da wuri. Saboda sometimes kamar yadda nake gaya muku, ita wannan kasuwa ba ta da buƙatar ka zauna tun safe kana watching, kana ɓata lokacinka. As a price trader, price action trader, za ka ga mu insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci mukan samu opportunity mu trading ɗinmu, mu samu ribar mu mu fita. So shi yasa muka dage a wannan strategy. Yawwa. So kamar kullum yau ma za mu zo mu rinƙi duba wanne candle ko kuma wanne opportunity mutum ya kamata ya fara, ya kamata mutum ya samu ya rinƙi yin trading. So akwai ɗalibi, kamar yadda nake gaya muku, ɗalibai ya kamata su dage idan sun kalli bidiyo mun sa a TikTok ko a YouTube ko a ina ne ma, su rinƙi yin comment suna tambaya. Sakamakon tambaya zai sa mu rinƙi amsa tambayoyi ko a class ne ko idan mun hau live. So akwai wanda ya yi tambaya ya ce ya kamata a ɗan yin ƙarin bayani akan expansion strategy. Kamar yadda na gaya muku, yawanci mu a OTC mun fi amfani da expansion. Mun fi amfani da expansion strategy. Saboda me muka fi amfani da expansion strategy? Saboda ya fi mana aiki a OTC market. Kuma sakamakon ɗan lokacin nan, tun daga Disamba zuwa January, OTC ma ta fi sauran normal market daɗin trading, ta fi sauran normal market kyau. Za ku ga kandilan ta yadda yake tafiya baya irin wannan fast move ɗin irin yanda normal market take yi. So idan muka ce expansion strategy, me muke nufi da expansion strategy? Su ɗalibai za su fahimta sosai fiye da wanda shi ba ɗalibi ba ne, saboda shi ɗalibi ya san yanayin price action trading, ya zai yi detecting ɗin me, ya detecting ɗin trend ɗinsa. A minor trend kake ko a major trend kake. As far as price action student, musamman na wannan makarantar, is concerned, ya san cewar da ya ga kasuwa ya san me, ya san major trend, ya san minor trend. Yawwa, da ya ga kasuwa ya san major trend, ya san minor trend, ya zai ya launa kasuwarsa ya trading nashi. So shi yasa muke da yaƙinin cewar duk ɗalibin price action da ya ga kasuwa ya san me ya kamata ya yi. So kaga idan ka zo muka ce expansion strategy, ba wani abu muke nufi ba.
Ana nufin ka samu me? Market ya rinƙi expanding. Kalma ce ta Turanci na expanding. Kamar ya expanding? Ya rinƙi buɗewa, ya rinƙi buɗewa. A ce kamar daga nan market ya yi sama, kaga in yayo nan ƙasa, kaga yayi sama, kaga yana expanding. Ka gani, yana expanding. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? So shi wannan shine expansion, ba wani abu ba kawai. Shine me? Shine expansion. Market yana expanding ta inda idan ka zana layi a nan, za ka ga buɗewa yayi, ba tsukewa yayi ba. Ka gani? So wannan shine kawai expansion. Duk lokacin da ka ga market ya buɗe, ya yi wannan, so a ina za ka yi trading? Za ka yi trading a nan ne, za ka yi trading a nan, za ka yi trading a nan, a nan, za ka yi trading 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 a nan. Nan tsakiya ba ruwanka. In dai expansion strategy kake yi, so ba ruwanka da trading a tsakiyar nan. Ba ruwanka da trading a nan tsakiya. Ko da yaushe sai ka samu me? Sai ka samu expansion, sai ka samu market ya yi expanding, sannan me? Sannan za ka samu opportunity kai trading ɗinka. Ba ruwanka da trading a tsakiya. Yawwa. So amma me? Expansion strategy opportunity nasa ya fi me? Idan kana bin major trend. Ko da yaushe ka rinƙi trading in the direction of major trend. Duk ɗalibin price action ya san cewar major trend, ya san minor trend. Ana cewa mouse baya motsi, baya motsi. Wani yana cewa mouse baya motsi. Khalid Abubakar ya ce mouse baya motsi. Khalid Abubakar ya ce mouse baya moving. In baya moving, a rubuta min in duba in gani. Eh, ana cewa mouse baya moving. Ni ne bana moving, rubutu nake yi. Yawwa, rubutu nake, ba wai motsa mouse nake ba. Ok, to Khalid, ka duba network ɗinka. Eh, ka duba network ɗinka, ba matsalan mu bane, ba daga mu bane, daga network naka ne. Eh, ka duba network ɗinka. Mu nan namu normal yake tafiya yadda ya kamata, insha Allahu. So ko da yaushe me kana expansion strategy, ka rinƙi trading a me? A direction na major trend. Yanzu masalan nan gurin, kaga akwai single candle expansion, akwai multiple candle expansion. Akwai lokacin da za ka ga candle ɗaya ne kawai zai maka expanding, zai maka expanding. Akwai kuma lokacin da za ka ga me? Candle da yawa ne za su yi maka expanding. Candle da yawa ne za su yi maka expanding. Kamar yana single candle yake, in ka duba nan gurin, kana da expansion a nan. Ka ga nan market ya yi me? Ya yi higher high a nan, sai ya dawo ya yi lower low a nan. So ka ga a nan ka samu expansion. So da a ce wannan market ɗin, wannan candle ɗin shi kuma zai taho, wannan green candle ɗin ya zo ya higher high. So ka ga me? Direction na major trend, sai ka tafi da sellers a nan. Ka ga ka samu single candle expansion. Ka samu single candle expansion. Saboda me? Wannan candle ya yi engulfing a nan, ya yi breaking higher high na nan. Sai kuma wannan candle shi kuma ya zo ya breaking lower low. So da zarar candle ya zo ya yi breaking higher high, ya yi breaking higher high, ka samu me? Ka samu expansion. Ka samu expansion. Yawwa. So abu na farko kenan. Sannan me? Sannan ko da yaushe idan za ka expanding strategy ɗinka, ka rinƙi kula da reversal pattern kamar yadda nake gaya muku. Ka duba a ƙasa me ya faru from the beginning of your trend.
Ko da yaushe ka rinƙi duba me? Farkon trend. Farkon trend is very, very important. Saboda me? Mun yi highest probability trading setup. In ka samu highest probability trading setup, kai ma ka san me zai faru. So kada ka ce za ka yi expansion a gurin. Saboda me? Highest probability trading setup baya respecting key levels, baya respecting most of the strategy. Shi yasa za ka ga mutane da yawa sun zana key level, sun zo sun yi trading sun faɗi. Ba ma lallai a price action trading ba. A trading kala-kala, strategies kala-kala, ba lallai strategy na price action ba. Strategy kala-kala, sakamakon highest probability trading setup, za ka zana key level, za ka yi tunanin market idan ya zo zai juya, kawai sai ka ga ya yi breaking. Saboda me? Baka san me zai faru ba. Amma as price action trader, ya kamata kana watching ko ina ne. Wannan highest probability trading setup mun yi shi. Sannan me? Da ka ga trend, ka san me zai faru. Ka san inda ya kamata ka sa trading ɗinka, ka san inda bai kamata ba ka sa a trading naka. Yawwa. So a bari mu ɗan duba mu ga ɗan wannan bayanan da muka yi. A ina za mu samu expansion a cikin wannan chart namu? A ina za mu samu expansion? A multi bar ne ko single bar expansion? Yawwa. So kaga kamar nan gurin. Kamar nan major trend down trend, strong down trend, strong down trend. Amma me? Ka samu losing momentum a nan. Nan ka samu losing momentum a nan. So duk lokacin da ka samu expansion, za ka yi trading ɗinka. Ko na single candle ko na multi bar candle. Mun yi me? Duk in muka ce losing momentum, ɗalibin price action ya san me losing momentum. Ba sai mun tsaya muna ta wani cikakken bayani akan menene losing momentum ba. Yawwa. So bari mu ɗan duba mu gani a ina expansion yake a nan. Expansion yana da yawa ko ina a market ana yawan samun sa. Ana yawan samun me? Expansion. Kaga a nan ga multiple candle expansion. Idan kai nan, kaga nan, in ka zana nan gurin, sorry, in ka zana nan, kaga market sai higher high, sai yayi lower low. So kaga a nan kana da expansion. Kaga nan zaka tafi da buyers a nan. Saboda me? Idan ma ka zana layin ka, za ka gani ya buɗe maka. Nan ma za ka ga ya buɗe maka. Ka gani? So da zaran market kuma yayi breaking na higher high nan, shi ma za ka tafi da sellers. In ka ja layin ka, in kana da dabara fa a expansion strategy, za ka iya zana trend line guda biyu, ɗaya kalli sama, ɗaya kalli ƙasa. Sai ka samu me? Confirmation. Yanda ka ɗauki trend line ka zana masala, za ka rinƙi gane a ina ne market zai juya ba tare da ka samu me? Wani difficulties ba, ba tare da ka samu matsaloli ba. Yanzu masalan idan na ɗauki trend line, a ce in zana a nan gurin. Ka gani? Ka ga na zana trend line ɗina a nan masala. A nan. Na zana trend line ɗina a nan. Sai na zo na sake zanawa a nan gurin. Ka gani? Na sake zana shi a nan. To me zan yi? Sai in zana horizontal line a nan. In na zana horizontal line a nan, ka gani? Idan market yayi breaking nan, in market yayi breaking horizontal line, trend line ya nuna min expansion, shi kuma horizontal line zai nuna min breakout. Nan ma haka in ka zana horizontal line, duk lokacin da market yayi breaking horizontal line, ka samu expansion. Duk market lokacin da ya taɓa trend line, ka samu expansion, kana da confirmation guda biyu. Ka ga yanzu a nan gurin, in ka duba a nan gurin, ka ga za ka iya trading a nan, za ka iya trading a nan. Ka gani? Za ka iya trading a nan, za ka iya trading a nan. Saboda me? Duk ka samu breakout.
Market ya yi expanding, ya yi breaking nan. Nan fa in ka zana, in dai ya yi breaking shi ma ka samu expansion. Nan fa ya yi breaking, ka samu expansion. Nan fa har da wick na gaya muku, ku rinƙi bari yana breaking har da wick. Nan wannan jan candle ɗin, ka gani, za ka yi trading a nan, ka gani. So shi ne expansion kawai. Amma daga lokacin da ka ga baka sami expansion ɗin ba, sai ka haƙura. Ka kamar yanzu nan gurin, in kuka duba nan, wani ya ce ya tsaya cak baya motsi. Ok, ba kwa gani? To ko network ne? Ba a gani ake cewa. Ni nan kuma normal nake gani. Baya motsi? To dala wanda baya gani daga shi ne. Eh, wanda baya gani daga shi ne ya duba network nasa. Yawwa, mu nan normal muke yi. Normal muke yi. Yawwa, to kaga daga nan gurin, daga nan kaga nan, ka rinƙi kula. Daga nan ka samu double top a nan. To kada ka yi expecting market da ya yi breakout ya maka expansion. Ko kuma me, nan gurin da ya zo nan ya breakout bai koma ya yi breakout na sama ba, sai ka ga ya sake dawowa. Kada ka ce expansion ne za ka tafi da sellers a nan. Ko da yaushe in za ka yi trading, ka tabbatar kana ganin market yana yin haka. Ko da da candle ɗaya ne, ka gani, lower low, higher high, lower low, higher high, lower low, higher high. To duk nan ka samu expansion, ka samu expansion, ka samu expansion. Very simple. Ka samu expansion. Duk za ka yi trading ɗinka. Amma daga lokacin da ka ga ya kasa creating me, sai ka ga market pattern ɗinsa yana tafiya haka masala. Ka ga yana lower low, ka gani, expansion, expansion, expansion. Da ya zo nan sai ƙin expansion, sai ka ga ya koma. To kaka ce in yi breaking nan kuma wai ka samu expansion a nan, ka ce za ka tafi da sellers. It's risky. Zai iya dawowa, zai iya wucewa. Kun san mu price action da dalilai dai muke trading. Zai iya dawo maka, zai iya wucewa. So kaga duk inda kake da 50-50 chance, yawwa, duk inda kake da 50-50 chance, mu ba ruwanmu, ba ma trading a gurin. Yawwa, ba ma yin trading a gurin. Muna bari mu samu me? Mu samu at least 80% assurance, 80% ko 70, ba ma mu cika amfani da 70 ba, 90, 80, 100. Yawwa, so mun fi me? Mun fi yin trading da wannan a opportunity ɗin. Yawwa, amma idan opportunity ba wani ƙarfi ne da shi ba, ba ruwanmu da shi, ba ma tsayawa mu ce za mu yi amfani mu trading. So kaga idan candle suna da yawa kenan. So ta yaya za ka gane kuma single bar, candle ɗaya, expansion ɗin candle ɗaya, expansion na candle ɗaya? Yawwa, so bari mu je. Most of the time ya fi faruwa me a consolidation area. Mun yi consolidation area. So in dai har ka san consolidation area, most of the time ana samun expansion red green red green. In dai kana samun red green red green, za ka samu very nice expansion strategy a gurin. Ka ga yanzu nan, so nake in samu yanzu kaga kamar nan gurin, kaga kana da red green red green. So kaga anan kana da expansion mai kyau a nan gurin. Kaga ga guda ɗaya nan. Kaga nan gurin idan ka duba, kaga market yayi breaking mai higher high, sai dawo lower low nan. So da zarar yayi breaking higher high, za ka tafi da sellers. Nan fa higher high, Lower low. Da ya yi breaking higher high na nan area, za ka tafi da sellers. Ka gani? Kana gani? Ka gani? Da ya yi maka breaking higher high na nan. Ka gani? Ka ga sellers entry? Ka ga sellers entry, very nice. Ka ga da yawa za su ce nan strong seller bias ne, za su tafi da bias. A'a, ƙasa zai yiwu. Expansion kenan. Saboda tun daga nan za ka duba. Tun daga nan in ka tsaya ka natsu, za ka ga higher high, lower low, da market ya yi higher high, ka sami expansion, zai maka lower low. Sannan nan da market ya yi maka lower low, kada ka sake kai trading bai maka lower low ba, ko kuma ka ga market ya ɗan yi sama ya yo ƙasa, masala. Yawwa, ka gani nan? Dole sai maka lower low. Ka ga nan? Ka ga nan? Nan ya yi higher high, za ka yi trading a nan. Da zarar ya maka lower low, ka gani? Ka ga nan area? Ka ga wick ɗinka, market ya yi breaking, complete breakout. Sai ka tafi da bias. Very simple. Ka gani? So haka expansion yake, it's very simple. Tun daga nan za ka rinƙi duba higher high, lower low, sai ka ce buy. Da zarar ka ga kuma ya yi higher high na nan, sai ka ce sell. Da zarar ka ga ya yi lower low a nan, sai ka ce buy. Most of the time expansion fa baya buƙatar confirmation. Most of the time, especially a me? A OTC, gara ma a wannan, a normal market, za ka iya amfani da rejection da trend da key levels. Amma most of the time a OTC baya jiran key level, baya jiran confirmation. Kawai in dai ka ga ya expansion, juyawa yake. In dai ka ga expansion, most of the time a me? A OTC market juyawa yake. Yanzu ka gani? So haka expansion strategy yake. It's very very simple, amma me, yana ɗan buƙatar haƙuri. Ka yanzu kamar nan zaka jira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 minutes sannan ka samu opportunity. 10 minutes ya yi maka breaking lower low. Yawwa. So ka ga nan, a nan gurin ka ga abin da na gaya maka, idan ka ga market zai iya dawowa, amma ka ga nan ya maka breaking me? Lower low, sai tafi higher high, amma a nan sai ka ga yana yawo. Ka gani? To ko da ya maka lower low, baka sami expansion ba. Da a ce ka samu single candlestick, yanzu kamar nan, yanzu ka ga nan gurin? Ka gani, gashi na breaking lower low, amma sai dai candle guda biyu sannan ya juya. So saboda me? Saboda a nan gurin bai tafi direct ba. Da a ce da candle ɗaya ya maka inside bar, inside bar candle kawai ya tafi direct, sai ɗan yi candle guda ɗaya kamar nan gurin, ai za ka ga ya taho direct, sai ɗan yi candle guda ɗaya, sai ci gaba da tafiya. Ka sami expansion. Amma nan da ya zo sai kamar consolidating, nan yayi kamar double top, yawwa, sannan sai ya wuce. To baka sami expansion ba. Nan market yana cikin tafiya uptrend, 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 pull back ka samu. Pull back ne nan. So kada ka ce expansion ne. Ka samu pull back in form of double bottom. Duk da it's not very nice double bottom, amma nan pull back ne. Ga shi maka engulfing, sai market ya ci gaba da tafiya. So nan baka sami expansion ba. Expansion ana so ya taho direct haka. Ko da zai ɗan yi candle ɗaya maka inside bar. Ko da biyu ne, in dai inside bar ne candle, ka kamar nan gurin. Ka gani? Wannan inside bar ce. Saboda me? Tana cikin waɗannan kandilan haka. A cikin wannan trend ɗin. Gap up ne ma za ka gani. Market ya yi gap, da ya closing, sai da ya ɗan yi gap. Ya yi gap up, nan ya yi gap down. So ko da yaushe in dai har za ka yi amfani da expansion strategy, in za ka yi haƙuri, so zai wahala ka ga ka samu me? Zai wahala ka ga ka samu failure. Ko da single bar ko da multiple bar A expansion strategy yana aiki fiye da yadda kake tunani. Yawwa, kuma a ɗan guri kaɗan fa sai ka sami expansion, in dai har kana natsuwa, kana dubawa da kyau. Yawwa, ka ga yanzu kamar nan gurin, nan expansion ne. Ka gani? Nan expansion ne. Ka ga nan market ya yi low, sai ya high. Da ya maka low, ka gani? Buy. Yana breaking lower low, da ka ga dai market ya ɗan yi ƙasa, ya yi breaking higher high, ya dawo lower low, zai yi sama. Shikenan, ka samu expansion. Ka gani? Ka gani? So ba shi da wani wahala, ba shi da wani complication. Sannan shi dai kawai haƙuri ne. Yawwa, in dai za ka yi haƙuri, yanzu za ka ga kana ta samun riba da shi. Ka ga nan? Ka ga nan market da ya ɗan yi low a nan, sai ya higher high, sai ya lower low, sai ka tafi da buyers. Ka gani? Ka gani? Ka ga ɗan wannan candle, red candle ɗin nan? Lower low, ka gani? Sai ya higher high. To da a ce ya dawo lower low, sai ka tafi da buyers shi ma. Very simple. So ba shi da wani complication. Sannan it's very very easy. Kawai me za ka jira, in dai kana da haƙuri, za ka jira a je, in dai baka, especially in baka over trading. Kusan yawanci abin da ke ba da mu over trading. So in za ka iya jiran wannan Abba Gida Gida, ka ɗan yi haƙuri, in mun zo tambaya sai ka yi tambayar ka. Yawwa. So in dai har za ka riƙi ƙoƙarin jira ka samu opportunity, to nan da nan za ka ga kana yin trading ɗinka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi, ba tare da ɓata lokaci ba. Dama matsalar mu gaggawa ita take damun mu. In dai baka da gaggawa, za ka tsaya, so ba ka rinƙi samun matsala ba. Yanzu ka ga kamar nan gurin kana da expansion a nan. Ka gani? Ka ga market nan? Ka ga tun daga nan, in ka duba nan, market daga nan gurin ya maka higher high, sai ya dawo maka nan lower low. Amma me? Ka yi against major trend, sai ka rabu da shi. Sai ka bari sai ya sake maka higher high, sai ka tafi da sellers. Ka gani? Sai ka tafi da sellers. Yawwa. So daga lokacin da ka gane wannan, za ka ga ba za ka rinƙi samun matsala ba. Ko ina sai ka ga in dai za ka ɗan jira, za ka samu opportunity. Yawwa. Ba lallai ne ka buɗe chart guda ɗaya kai ta jira, kai ta jiran opportunity ba. A'a, za ka iya buɗe chart da yawa. Akwai trading ɗin da na yi ran nan, in kuka duba za ku ga yadda na yi. Wani zubin ma alarm na sa nake sawa, sai ya zo sai ya mun. Ka ga nan ga expansion mai kyau. Ka ga higher high, ka ga lower low, ka ga higher high, sell. Shikenan. Ka gani? Simple and clear. Sai ka tafi da sellers kawai. Haka daga nan gurin idan ka ga ya yi maka lower low, in dai ka tabbata ya yi lower low, ya higher high, ya sake lower low, sai ka ce buy. Da ya sake higher high, sai ka ce sell. Yawwa. Da ya sake lower low, sai ka ce buy. Amma me? Sai ka duba. Ka ga kamar nan gurin da ya taho lower low sai ya me? Ka ga ba direct ya taho maka ba. Towa yana zigzag. Nan ya yi double top ma, ka gani? First top, second top, sai ƙasa. So ka ga a nan me? Ba za ka yi trading na expansion ba, sai kai continuation trade. Da ka samu hammer sai ka ce sell. Ka gani? Sai kai continuation trade. Saboda a nan ka samu me? Ka samu pattern. Ina pattern ɗin mu yake? In ka duba da kyau a nan kana da double top a nan. Kana da first reversal at one deviation, kana da second reversal, sorry, first reversal at two deviation, kana da second reversal at one deviation. Duk da market ya ɗan yi mai pull back, ka gani, kuma dawowa double top yayi a one deviation ɗin, sai ya tafi. So ka ga ba za ka ce zan yi expansion a nan ba. Duk mun yi wannan karatun a yadda ya kamata a class. Yawwa. Karatu ne ma kusan na 'yan basic wannan. Karatu ne na kusan a farko farko muka yi shi. Idan ka ga double top, ka ga head and shoulders, ka ga triple top, duk irin waɗannan abubuwan Ba za ka tafi da sellers ba, sai ka jira. Ai ba ka tafi da buyers ba, sai ka jira. Ka ga yanzu kamar nan na samu wani ɗan expansion, ka gani a nan gurin. Da na ga market ya ɗan min higher high a nan, sai na ga min lower low a nan. Da ya yi higher high, zan tafi da sellers. Yana breaking nan gurin, ba na buƙatar wani confirmation, sell kawai zan tafi da shi. Sannan kuma ka rinƙi dubawa, ka duba EMA ɗinka, ga shi ma kana da flat EMA, shi ma zai daɗa baka me, zai daɗa ƙarfafa maka signal ɗinka. Ga flat 100 EMA, ga expansion ka samu, ga ka da tazara tsakanin 100 EMA da 200 EMA. Duk mun yi wannan. In kana da tazara, ka san me ke faruwa. In yana flat, ka san me ke faruwa. In yayi steepening, ka san me yake faruwa. So kaga duk irin waɗannan za su taimaka maka nan da nan ka ga ka samu opportunity ɗinka. Kullum ina gaya muku, as far as price action trader, ka daina zama a kasuwa kana ɓata lokacinka. Ka san yadda za ka yi kawai ka samu ribar ka, ka fita, shikenan. Yawwa, mu ba ma cika daɗewa a cikin kasuwa mu ta ɓata lokaci. Kaga expansion mai kyau a nan, kaga up, ka gani down, ka gani up, kaga sell, shikenan, simple and clear. Nan market ya yi up, wannan green candle ɗin, sai market ya zo ya lower low na green candle, sai higher high na wannan, a ya sunanta, tweezer top ɗin nan, ka gani, sai ka tafi da sell, shikenan, simple and clear. Nan da nan sai ka ga ka samu dan trading uku, huɗu, biyar cikin mintuna, ba za ka wuce minti 30 ba ka samu ka yi trading ɗinka guda biyar ka tashi. Ka gani, ka samu ka yi trading ɗinka guda biyar ka tashi. Amma akwai advanced expansion strategy, za mu zo kan shi, wanda me idan ya yi maka breaking ko candle ɗaya ne, lower low na candle ɗaya, za mu zo kan shi. Yan advance, a hankali a hankali za mu zo kan shi insha Allahu, shi ma za a gane shi yadda ya kamata. Amma yanzu wannan gashi nan na multiple bar da kuma single bar. So akwai wanda da ka ga ya yi breaking lower low na one candle, in yi higher high, so ko da a trend kake, za ka samu expansion. Za mu zo kan shi. Za mu na break previous candle, idan ya je higher high na previous candle, za ka samu expansion. So abubuwan ga su nan muna ta yin su dai kala kala. Ka ga yanzu nan ina ganin nan gurin, duk da nan bai breaking higher high ba, na ce ka rinƙi bari yana maka breaking higher high yadda ya kamata. So amma mun yi running candle. Idan ka san running candle, na gaya muku za ka iya trading, especially a engulfing zone, za ka iya trading da yawa. So shi ma expansion ɗin, in dai har ka san running candle, za ka iya trading da yawa. Ka ga yanzu nan ni a nan gurin zan iya trading ɗina lower low. Ka gani, in ka duba nan ya ɗan yi higher high, ya ɗan yi higher high, sai ya min lower low. Da ya yi higher high na, zan yi considering mai three white soldiers ɗaya, zan yi considering hammer candlestick at key level biyu, zan yi considering major downtrend, strong downtrend uku, zan yi considering rejection from two deviation, one deviation upper huɗu. Ka gani, zan considering kuma expansion, sannan zan duba running candle, sai in tafi da sellers a nan, sai in duba, sai in tafi da sellers. Sannan da ya dawo min lower low na, idan ban ga yayi irin wannan pullback ɗin ba, in ka ga yayi irin pullback nan, ai nan kamar trend ne, down trend, down trend, down trend, sai maka pullback in form of engulfing. So kar kai expansion, kada kai expansion, kawai ka rabu da shi. Amma ka ga to direct dan yayi ɗan candle ɗaya, so za ka yi trading ɗinka, za ka yi trading ɗinka. Yawwa, insha Allahu. Ina ga akwai tambayoyi da yawa. Idan da tambaya, kowa ya aje ta, ko a class ne, za mu amsa tambayoyi yadda ya kamata akan wannan expansion ɗin. So yau gashi ba mu hau da wuri ba, so amma dai gashi nan mun ɗan yi expansion strategy. Shi ma is very very important. In dai har ka tsaya, za ka samu trading mai kyau da shi ba tare da kana ɓata lokaci ba. Yanzu ka kamar nan gurin, a nan zan yi trading ɗina mai kyau a nan gurin. Ga shi nan a nan gun, kun gani, Gashi a nan, nan fa ina da expansion. Kaga market ɗina yayi down, sai up. Yana yau down ɗin nan, zan tafi da buyers. Zan tafi da buyers. Saboda na sami expansion, wannan candle yayi breaking previous candle, sai wannan higher high, sai lower low, sai ka ce buy. Shikenan. Simple and clear. Ba shi da wani wahala. Yawwa, ka tsaya ka natsu. Kawai ka riƙi samun abun nan. Masu trading OTC za su ji daɗin wannan sosai. Kar ka ce za ka yi wani strategy, kawai ka samu wannan expansion. Mun yi engulfing zone. Trading strategy biyu za ka riƙi amfani da shi a OTC. Ko kai trading engulfing zone, ko kai trading expansion. Za ka ji daɗin trading ɗinka. Za ka rinƙi samun riba yadda ya kamata. Yawwa. Duk sauran strategy da muke na price action a normal market ake. Amma za ku ga yawanci ni a OTC market ban cika yin, in ba na tsaya na duba running candle yadda ya kamata ba, ban cika yin wani strategy ba. Tsayawa nake ne haƙuri in samu expansion mai kyau, in yi trading ɗina yadda ya kamata don in samu riba ta in fita. Yawwa. Ko ya na samu riba ta trading biyu, uku, ɗaya, sai in tashi. Saboda me? Na gaya muku yanayin kasuwa yadda take. Yawwa. Yanayin kasuwa tana buƙatar kada ka zauna kai ta ɓata lokacinka, daga ƙarshe sai ka ɓata kuɗinka. Amma da in dai za ka yi haƙuri, ka samu opportunity mai kyau, ba za ka daɗe a kasuwa ba, nan da nan za ka ga kana samun riba yadda ya kamata. Kana yin trading ɗinka successfully ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu ka ga nan ka samu expansion mai kyau a nan gurin. Ka ga nan? Ka ga nan gurin. Ka ga market yayi lower low a nan. Ko da yaushe za ka duba, ka kalli nan left. Me ya faru a nan? Lower low. Sai market yayi maka higher high. So da ya dawo ya yi lower low, kai kuma buyers za ka tafi da shi. So amma idan ya yi maka haka fa, bai je higher high ba, yayo haka, sai ka haƙura. In engulfing zone ne, so ka sani mun yi engulfing zone, so shi za ka yi trading. Amma in ba engulfing zone ba ne, sai ka haƙura. Ka ga nan, sai ka duba wani opportunity ɗin. Gashi nan market ya yi higher high, sai ya yi lower low. Da ya sake yin higher high, sai ka tafi da sellers. Ka gani? Gashi ya yi breaking higher high, sai ka ce sell kawai. Sai ka ce sell. Simple and clear. Yawwa. So ba wani complication. Mutane da yawa su ta tambaya, tambaya, tambaya. Ba shi da wani wahala. Inda kana za ka tsaya sosai ka natsu tsaf ka ga yanda na yi trading da shi na live na account ɗina, da za ka ga cewar ba wani wahala ba ne. Illa iyaka yana buƙatar jira fiye da me? Fiye da sauran strategies da muke yi. Yana buƙatar waiting, waiting. Ka jira, ka ɗan yi haƙuri ka jira. Kullum ina gaya muku, trading is matter of patience and waiting. Shikenan. In dai har ka iya haƙuri da jira, to gaskiya ba ɓata lokaci za ka zama successful trader cikin ƙanƙanin lokaci. Amma in kana gaggawa, so kake ka yi, ba ka samu opportunity ba ka shiga kasuwa, shine matsalar gaggawa. Yawwa. Amma me? Shi opportunity zai iya zuwa maka da wuri-wuri, zai iya ɗan delay. In ka ga yayi delay, ka haƙura ka jira. In ka ga ya zo da wuri, kai trading ɗinka. Ka ga nan ga expansion mai kyau. Ka ga up, down, up, ka ga down nan. Ka gani? So da ya yi maka down fa, sai ka ce up kai kuma. Da ya sake maka up, sai ka ce down. Da ya tuyo ya tuyo ya yi maka down, sai ka ce up. In ka zana ma za ka gani ya buɗe. Ka gani? Ya maka expansion. Ka gani? Ta nan za ka gane. Kana da trading wajen guda nawa? Sai ka fara ganin expansion ɗin. Sai ya yi up, down, up. Ka gani? Sai ka ce down. Sai ka sake ganin ya kuma zuwa lower low, sai ka ce up. Sai ya kuma zuwa higher high, sai ka ce down. In ya kuma zuwa lower low, sai ka ce up. Shikenan. Shikenan.
Kenan, very simple and clear. Yawwa, so haka muke a trading da expansion strategy mu. Amma me, wanne ne best? Ka bi major trend. Best, ka bi major trend. Ko da yaushe best trade, ka bi major trend. Saboda me ya zama best trade? Ka ga nan ka bi major trend, me ya maka? Babban candle. Ka bi major trend, me ya maka? Babban candle. In ka bi minor trend, break the lower low, sai ya maka me? Ƙaramin candle. Ko da yaushe idan kana against major trend, kai tunanin, ko da yaushe idan kana against major trend, kai tunanin me? Ka rinƙi tunanin za ka samu ƙaramin candle, very very small tiny candles. Amma idan kana tafiya da major trend, in kana tafiya da major trend, so za ka expecting candle manya. So ka rinƙi ƙoƙarin neman major trend ko da yaushe. Mun yi wannan abun ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ya fi a ƙirga. So ko da yaushe major trend. Ka ga nan idan trading pullback kake, nan ma fa pullback ka samu. Da ka samu pullback, ko a expansion ne, ko expansion ne, in ka samu pullback, ka san pullback, in ka samu highest probability trading setup, mun yi shi, ka san me za ka yi. Yauwa, ba sai ka tsaya kana ta wani ɓata lokaci ba. A nan ma sai kai trading ɗinka, kai ka gama. Amma a OTC me, ka rinƙi tsayawa kana samun expansion is more better. Engulfing zone is more better. Waɗannan guda biyun ka riƙe su a OTC market, zai wahala ka samu failure. Zai wahala ka samu failure. Insha Allahu za ka rinƙi yin trading ɗinka cikin sauƙi, a cikin ƙanƙanin lokaci ka samu ribar ka, kamar yadda za ku ga ina yin trading ɗina. Da na shiga kasuwa, da na ɗan duba opportunity, ba ɓata lokaci in trading ɗina in fice. Yawwa, kawai dai ka cire greediness, ka cire sauri, ka cire sauri. Me sauri? Yin trading baka samu opportunity ba shine sauri. Yawwa, ba wai ana nufin da ka shiga kasuwa ka ga opportunity ka ce ka jira ba, a'a. Yin trading baka samu opportunity ba shi ake nufi da sauri, ka cika sauri. Amma me yanzu ina zuwa nan sai na ga nan, sai na ga nan, ina buɗe candle chart ɗina, sai na ga nan yayi down, sai na ga yayi up, sai na ga ya zo down. Zan tafi da bias immediately. Ba wai sauri ba ne, opportunity na samu. Saurin da ake nufi, kafin ka samu opportunity kai trading shine sauri. Ba wai kana buɗe kasuwa don ka ga opportunity ba sauri kai ba, in dai ka samu opportunity shine. Duk lokacin da baka samu opportunity ba, kai haƙuri ka jira. It's matter of waiting. Amma ka samu opportunity, ka shiga kasuwa kawai. Baka da kyau. Sannan kuma me, especially kana da trading journal. Kana trading journal, baka da matsala, ka san iya trading ɗin da za ka yi. Kullum ina gaya muku, ka daina shiga kasuwa baka da me, baka da plan. Trading nawa zan ko target nawa nake nema. Duk lokacin da kake wannan shine za ka riƙi zama successful profitable trader. Amma ga in dai har baka da wannan plan ɗin, za ka samu kuɗin kuma za ka rasa su. Za ka samu kuɗin, haka za ka yi ta tafiya. Ka samu ka rasa, ka samu ka rasa. Amma daga lokacin da ka ce kana da plan, to za ka ga kullum samu kake. Kullum samu kake. Yawwa. Insha Allahu. So ina ga kamar za mu ɗan tsaya a nan haka. Yau network bai mana kyau yadda ya kamata ba. Ba mu fara da wuri ba. Za mu ɗan tsaya, idan da masu tambaya sai su tambaya, sai mu ƙarƙare insha Allahu. Inda na ga 10 ta yi. Idan da masu tambaya sai su tambaya. Yawwa, so inda mai tambaya sai ya aiko da tambayarsa, sai a amsa masa, sai mu tashi. Kamar wannan ya ce, "Malam, a yi mana tuni akan engulfing." Engulfing. Eh, kai ɗalibi ne, kai ɗalibi ne, ai ranar mun yi engulfing a class. Satin da ya wuce mun yi engulfing, lecture tana nan an sa ta, kamar na sa ta a channel ɗinmu na ɗalibai. Eh, tana nan an sa, sai ka je ka sake kalla in kai ɗalibi ne. Yawwa, wannan suna ya ce muna godiya, to masha Allahu. Inda mai tambaya yi.
Yauwa, wannan Mahadi Ashiru ka ce, "Masha Allahu Malam, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya na ƙara fahimtar expansion sosai." To, masha Allahu. Yauwa. Abba Gida Gida ka ce, "Yanda ake canza timer." Timer ta me? Timer. Wace timer ce? Ta me? A MT4 ko a IQ platform ko a ina? Timer suna da yawa. In kai ɗalibi ne, kai tambaya a group ɗin ɗalibai, wani zai amsa maka ba tare da ɓata lokaci ba. In ɗalibin price action ne kai tambaya a group. Na tuttura muku timer, sannan kuma in canza na IQ Option ne duk zaka iya. Sai malam ya ce retrace na one candle a momentum, yawwa, baya hana expansion ko? Eh, one candle ɗin ka gan shi kamar inside bar. Inside bar. Mun yi inside bar, in baka gane ta ba mun je class kai tambaya Yusuf, saboda na san kai ɗalibi ne, kai tambaya sai magana kan inside bar. Retracement ɗin idan inside bar ne, yawwa, ba wai kakka je ka samu candle ba inside bar ba. Sai wannan ya ce ina cikin ɗalibai da za ka ɗauka a gaba. To, insha Allahu. Eh, a to ai kana da zan ɗauka a gaba ko kuma waɗanda suka yi registration. Kana cikin waɗanda suka yi registration ne ko kuma baka yi register ba tukunna? In ka yi registration, mun kusa fara karatu, 22 ga wannan watan za mu fara karatu. Ka ɗan yi haƙuri, duk wannan tambayoyin naka za a zo kansu, za a ga da an warware su. In kuma kana tunanin za ka yi register ne, so muna da yi, amma 22 za mu rufe, 22 ga wannan watan za mu rufe, ranar ne za mu fara karatu. Sai wannan B B ƙarami 2 ya ce, "Malam, menene bambancin gap da kuma fair value gap?" A wannan doguwar magana ce gaskiya. Wannan a ko gap ban fara ba da yan basic, su ma advance mun ɗan yi magana a kan gap, ba mu nisa ba. A gap, a ka daina considering ɗin gap a ya suna shi. Wannan ba normal market ba ce, OTC ce. So suna da gap da yawa. Yawwa, gap ɗinta ya yi yawa, wani zubin ba abnormal gap ne. Zai wahala ma ka ga ko ina gap ne a cikin OTC. So ka daina considering da wannan kasuwar da kuma normal kasuwa. Yawwa. Gap suna da yawa, akwai continuation, akwai momentum, akwai gaining momentum gap, akwai reversal gap, suna da yawa. So a nan ba zai yiwu mu amsa duk gaba ɗayan gap gap ba. Yawwa, insha Allah. Ya ce samu videos. Na ga wani ya ce samu videos na class ɗin. A videos na class ɗin mu ba ma bayarwa. Kawai ɗalibai ne suke da shi. Duk lecture da muka yi muna ɗora ta a class, iya 'yan class ne suke da shi. Sai dai kuma irin wannan bidiyon, in ka je YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders, za ka samu waɗannan muna sawa. Iya wannan bidiyon ne muke sawa, sai 'yan wasu bidiyon wanda ba sa ƙara abin nan. Amma classes ɗinmu ba ma raba videos ɗin. Iya ɗalibai ne kawai suke da access da shi. Sai wannan wannan ya ce tambaya na shine idan mutum bai samu dama zuwa class ba wanda ya yi registration, please akwai yanda? Eh, ai class ɗin online muke class ɗinmu, kuma muna yi recording. Ko ka je class ko baka je class ba, ko ka yi attending ko baka yi attending class ba, kana da karatunka yana nan. Mun yi recording mun ajiye. Amma dai yana da kyau ka rinƙi attending class kullum kullum muke yi. Saboda me? Za ka haɗu da ɗalibai 'yan uwanka, za a tattauna, za ka yi tambaya, yawwa, duk irin waɗannan za ka ji kuma wasu sun yi tambaya. Amma sakamakon idan iya recording ka kalla, sai dai ka ji ana yin tambaya. Maybe kai kana da tambaya, in baka yi attending class ba, ka ga ba za ka abin nan. Shi kansa ma attending class dai yana daɗa taimakawa mutum ka ga ƙwaƙwalwarsa tana buɗewa. Ba wai kawai ka je kai ta kallon iya bidiyon da muka yi a class ba. Ya kamata duk wani ɗalibi ya rinƙi ƙoƙarin zama yana attending ɗin class. Zai fi jin daɗin a karatun. Wannan ya ce kuma ina cikin ɗaliban da za ka Ɗauka a gaba. To, masha Allahu. Sai wannan ya ce menene? Ok, wannan fair value gap. Wannan gap gaskiya za mu zo mu magana gap wata rana. Kaɗan yi haƙuri, za mu zo musamman mu bidiyo akan gap. Yawwa. Wannan suna ya ce, "Malam, dole ne sai ya yi down, ya yi up, ya sake breaking down sannan ye mana?" Ai shi da ka samu expansion ɗin. Idan ba ka ga up da down da up ba, ai baka da expansion. In ka ga up da down kawai, ai baka da expansion. Ba ka sani ba ko zai ci gaba da down ɗinsa. Amma ka ga up, down, up, ka samu expansion. Amma ka ga up, down, ya za ka gane cewar kuma zai yi up? Baka da certainty. So ko da yaushe sai ka ga up, down, up, shine ka samu expansion. Sai Jazim Habu ya ce, "Eh, na yi registration." To, masha Allahu. Kana cikin ɗaliban da za a yi karatu da su insha Allahu 22 ga wannan watan insha Allah za mu fara. Sai ka shirya. Duk wannan abubuwan insha Allah duk za ka zo ka gane su a hankali a hankali. Ya ce okay. Sai a'a, ga farkon tambaya a sama. Wannan ya ce, "A'a, ga farkon tambaya a sama." To ai ban gane. Sulaiman. Sulaiman, samu bidiyo na class ɗin? Ai ni ban ga yawwa wannan tambayan mai yawa. Tambaya na shine, idan mutum bai samu daman zuwa class ba, wanda ya yi registration, please akwai yanda? Eh mana, shine za ka samu. Kana cikin group ɗin premium channel namu na ɗalibai. Duk za a sa, kullum muna sawa. In dai muka yi karatu insha Allahu muna sawa. Eh. Sai wannan ya ce malam, sai wannan ya ce, Yusuf ya ce, "Suleiman, na yi record, idan ana class after that sai a sa a Telegram." Ok, magana yake yi. Yana ba wani amsa ne. Malam, on average kamar nawa mutum ya kamata ya yi target? Maybe $50 kasance ya guje wa greediness. Mai $50? Ban gane ba. Kana nufin idan kana da account na $50? I don't understand. Average nawa kamar mutum ya kamata ya yi target? Maybe $50 ko mai $50? I don't, magana taka ka haɗa da Turanci kuma ya canza ma'ana. Ka ce, "Malam, on average kamar nawa mutum ya kamata ya yi target? Maybe $50 ya kasance ya guje wa greediness." Ka gani, tambayar taka ta yi wani iri. Kana nufin idan kana da $50 account ko yaya? Ko kana nufin kai targeting ɗin $50, ka samu $50 per day? Shi ne ban gane tambayar ba. Sai wannan Sulaiman ya ce, "Please, a wanne group ne ake saka ɗalibin da ya yi registration ta WhatsApp?" A group ɗin ɗalibai yana da yawa. Akwai na Telegram, WhatsApp baya ɗaukar dogayen videos. Akwai na ɗalibai kuma, sannan akwai link ɗin Zoom da muke karatu kullum. Yauwa, muna da Zoom, muna karatu kullum, sannan muna da Telegram, sannan muna da WhatsApp. Duka za a saka in dai kai ɗalibi ne. Sai Sulaiman ya ce, "Malam, thanks." To, masha Allah. Jan, to muna godiya sosai. To, masha Allah. Ina nufin account mai dala. Ok, in kana da account $50, eh to ya danganta. Idan kai gaskiya forex trader ne, in forex trading kake yi, account $50 sai ka dage. Saboda forex trading yana buƙatar ka ɗan sa kuɗi da yawa, kamar $100 zuwa 200. In dai kana so ka samu 'yar riba mai daɗi, ka ji daɗin trading. Amma binary option kake, $50, ka samu 'yar $10 a rana ɗaya, $5, $10, $5, $10, sai ka haƙura. In forex trading kake, $50 maybe ta rinƙi iya baka $5, sai ka dage za ka iya samun $5 in dai har forex trader ne kai.
Amma binary option trader ne kai, za ka iya samun $10 da ita. Shine. So amma gaskiya forex traders, a maimakon ka sa $50, to gara ka sa $100, sai ka rinƙi sa a lot size, very tiny lot size, yanda za ka ɗan samu koya ko $5 ka samu. Idan ka lissafa ta a wata dai za ka iya samun dai, ka rinƙi yin targeting a wata dai ka iya da maimaita account ɗinka, ka dawo da account ɗinka a wata ɗaya. Shikenan ka ci target ɗinka. A ce ka sa $100, za ka iya yin $100 a wata. So ka ga is okay, ba kai greedy ba. A wata ka iya dawo da $100. Sai wannan ya ce kuma, nawa za ki nema ba trader ka yi haɗama? Nawa za, ban gane ba, nawa za ka nema? Wannan ban gane maganar nan ba. Yusuf ya ce Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. Sai please, binary option suna da lot size ne kamar forex? Yes, suna da lot size mana yanda za ka sa. Gashi nan na nuna muku nan gurin, a daidai nan gefe za ka gani, gashi nan. In $1 ka sa, gashi nan amount za ka sa 'yar dalar da kake so. In kana $50, in ka sa $2, gashi nan suna da 86%. In ka sa $5 masalan nan, za ka ga ribar ka, gashi nan za su baka riba $4.30. In ka sa $5 za ka samu $4.30. Ragowar commission ɗinsu ne. In ka sa $2 duk trade ɗaya, za ka samu $1.72. Kaga in kai trading uku kana da wajen dala, ai trading biyu, in kai trading uku kana da wajen $5 da dala biyu biyu. So in kana $50 ka sa dala biyu biyu kai trading uku, sai ka tashi, ya ishe ka. Kaga ka samu wajen dala, ko ka sa dala uku uku, in kai trading biyu ko uku ya ishe ka, sai ka tashi. Aƙalla dai ka samu dala wajen 10 ko biyar ko shida ko bakwai, duk in ka samu yayi. Kada ka sa da yawa yanda za ka yi blowing ɗin account ɗinka. Yawwa, so sai a yi ta sa taka tsantsan. Sai wannan ya ce, na gode malam, Allah ƙara basira. To masha Allah. Because muna ganin da kai placing order kawai sai dai muga ka samu profit, ba take profit. Eh, ai binary option ba shi da take profit. Take profit ɗinsa sai ka shiga, sai an maka karatu a kai za ka gane. Forex ne ke da take profit. Binary option shi automatic take profit gare. Yauwa, yana da automatic stop loss, yana da automatic take profit. Shi yasa za ku ji kawai sai ku ji na ce na samu riba. Eh, sai an maka cikakken bayani za ka iya fahimta. Dogon bayani ne shi ma, sai ka shiga class. Za a bambance maka, muna yi bambancin forex da binary. Duk ɗalibanmu kowa ana bambance masa, sai ya zaɓi wanda yake so. In ka ga binary kawai kake so, sai ka yi nemo, sai ka rinƙi yin karatun binary. In ka ai sai ka riƙi trading binary. In ka ga forex kake so, sai ka rinƙi trading forex. In ka kuma haɗawa za ka yi, yau kai binary, gobe kai forex, ko da safe kai binary, da yamma kai forex, duk akwai ɗaliban da suna yi. Duk suna da account ɗin guda biyu, duk sun sa kuɗi. Duk za ka iya. Kamar yadda nake yi, in na ga dama yau, in na tashi na ga ina da forex opportunity, sai ga na placing forex trading. In na ga ban da opportunity na forex, sai in shiga in yi binary in ɗan samu riba ta in fita. Shikenan. Wannan Sulaiman ce okay, na gode. Sulaiman kamar seconds kenan. A'a, a binary muna da strategy guda biyu. Muna amfani da 1 minute, muna da amfani da 5 minutes. Yawwa. Sai wannan ce expansion strategy malam, shi ma sai ka jira confirmation candle ne ko dai kawai idan yayi kawai da yayi expansion, da ka tabbata yayi expanding, so za ka yi trading ɗinka. Baya buƙatar confirmation. Na faɗa a farko, ina jin baka hau da wuri ba. Na faɗa ba ruwan shi da confirmation. Za ka ga bana wani jiran confirmation, da yayi expanding trading ɗina nake riftawa kawai. Kawai illa iyaka confirmation ɗinsa kai ƙoƙari ka gane yayi expanding ɗin. Ka sami expansion yadda ya kamata, sai ka samu kai trading ɗinka yadda ya kamata insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa. So idan da wani mai tambayar sai, in babu kuma sai mu ƙarƙare, a yi mun ɗan yi ƙoƙari daidai gwargwado.
Mun kai wajen awa 1 yanzu haka. So idan da mai tambaya sai ya tambaya, in babu sai mu tashi. Eh, inda mai tambaya yayi, in babu kuma mu karkare mu tashi. Mun kai wajen awa 1 yanzu muna tattaunawa, to alhamdulillah, kuma tattaunawa ta yi kyau yadda ya kamata. Sulaiman ya ce Allah ya sa ka maka da alkhairi, muna godiya, sai da safe. To masha Allah Sulaiman, na gode. Yawwa. Yawwa, so insha Allah ranar Sunday ma za mu hau ƙarfe 9 ran Sunday. To masha Allahu. Jezim Habu ya ce Allah ya yi maka sakamako da gidan aljanna, amin ya rab. Yawwa, ranar Sunday kamar yanzu shi ma za mu hau live, shi ma muna hawa insha Allahu. Sannan wannan bidiyon gashi nan ina recording, za a sa shi a YouTube channel. So masu so su daɗa kalla yanda ya kamata, dan na gaya muku kullum wannan market tana buƙatar tikrar, ka riƙi yawan maimaita abu, kai ta maimaita, kai ta maimaita, kai ta maimaitawa har sai ya shiga ƙwaƙwalwarka, sai ka ga wata rana da ka buɗe chart kawai sai ka gan shi kamar wasa. Yawwa, sai ka ga wani in yayi trading ba daidai ba sai kai ta mamaki me yasa ma yayi wannan trading ɗin. Kai ka riga ka saba ne. Sai ka ga trading da bai kamata mutum yayi ba sai ka ga kawai yayi. Saboda me? Kai ya riga ya shiga ƙwaƙwalwarka. So muna sawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders. Sai ka je can ka rinƙi gani insha Allahu, za ka samu cikakken wannan bidiyon. Ga wannan ya ce ina da tambaya ɗaya malam, to yi shaf shaf, yi tambayar ka. To ya ce Jazim ya ce sai da safe, na gode. To masha Allahu. Mai tambaya yi tambaya, ya ce yana tambaya guda ɗaya bai rubuto ba. A yi ta shaf shaf mu tashi. A yi tambaya mu tashi. Yawwa, ka ce malam dan Allah shi expansion shi ma za ka yi la'akari da EMA ne kafin ka yi? Ai shi ce maka is best shine ka tafi da me major trend. Major trend kuma me yake nuna wa, me yake nuna maka major trend? EMA su za su nuna maka major trend. Yawwa. Su za su nuna maka major trend. EMA su ne za su nuna maka major trend. So ka rinƙi tafiya da major trend. In dai kana tafiya da major trend zai wahala ka samu failure. Yawwa, saboda me? Ba ci akai ka shiga kasuwa fa kai ta trading ba. Yawwa, kawai ka samu ɗan opportunity ka biyu, uku, huɗu ka tashi, shikenan. Biyu, uku, huɗu ka tashi. Ka gama, ba wani wahala ce. Trading ba shi da wahala, mutane suke mayar da shi wahala. Saboda bai za ka zauna ka har ka gaji a kasuwa, to dole ka sha wahala. Amma in kana haƙuri ka ɗan yi trading ɗinka yadda ya kamata, ba ka da case. Shi ma za ka yi la'akari da EMA ta yaya? Ta idan kana da major trend, strong major trend, strong down trend, strong up trend. Amma in kana da ranging market, so kaga duk zai taimaka maka dai. In a ranging market kake, ka san yaya EMA suke yi. In a trending market kake, ka san yaya EMA suke yi. Ka san major trend, ka san major down trend, ka san major up trend, duk ka sani. So kaga baka da wani case da kaga major up trend, ka san opportunity ɗin. Idan da buyers za ka tafi ya fi is more powerful. Haka ka san major down trend, idan da sellers za ka tafi is more powerful. Shine kawai insha Allah. So ina ga dai gaskiya za mu tashi, alhamdulillahi. Zan ce kowa sai da safe, sai ranar Sunday idan kai ba ɗalibi ba ne, ko da ke har ɗaliban ma gaba ɗaya ba mu da karatu gobe, ba mu da karatu jibi, sai ranar Monday za mu yi karatu. So za mu haɗu ranar Sunday live kamar wannan lokaci insha Allahu. Sannan wannan bidiyon insha Allahu za a sa shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Price Action Real Traders. Duk mai buƙata sai je can zai samu bidiyon, tunda mun yi recording. Kullum muna yin recording muna sawa. So sai a je can A kalle shi insha Allahu. So na gode, za mu tashi sai da safe. Yawwa.